Harsuna da dama ne ke ɓacewa sakamakon rashin mai da hankali da ma inganta al'adun gargajiya a nahiyar Afirka, musamman ma a Najeriya. Duk da yawan ma'aikatun raya al'adun gargajiya da gwamnatin ƙasar ke da su. Kaltungo ƙaramar hukuma ce da ke zama na biyu a jihar Gomben Najeriya. Yankin Kaltungo na ɗaya daga cikin yankuna da ke ƙoƙari wajen martaba al'adunsu, wacce a duk shekara sai sun yi biki domin baiwa al'adar tasu muhimmanci. Mai martaba Mai Kaltungo da ke shirya wannan biki a duk shekara ya zama sarki ne tun 1999, wadda yanzu haka aƙalla an shafe shekaru sama da 5 da fara gabatar da wannan biki domin raya al'adun gargajiya a yankin.
Da gare da rawani, amma abin da yake faruwa shine wannan rawa hakan bai kare ba, shi mun haɗu muna wannan hidima a ƙarƙashin da ne yawa.
Kamar kowace shekara, bana ma Allah cikin ikonsa ya ƙaddari Kaltungo da gabatar da irin waɗannan bukukuwa da suka saba gabatarwa. Wadda mai martaba Sarkin Fika Alhaji Muhammad Abali ya ziyarci taron, ga kuma yadda ya bayyana farin cikinsa a yayin wannan biki.
Mai martaba Sarkin Kaltungo, zan fara da yi maka godiya. A cikin shekara 4 na zama uban wannan festival da ake yi, mun gode. Na kalle ka wata rana ban san ko kai ƙanina ne ko yayana ba, amma dai to duk ɗaya ne. Muna muku godiya da wannan karamci da aka yi mana, kuma dole mu yabe ka abin da kake yi a ƙasanka da yadda aka samu zaman lafiya. Wannan ƙoƙari da ka yi na haɗa al'ummanka da ƙabilu kala-kala da duk communities aka samu zaman lafiya, dole ne a gode maka. Kuma muna kira da sauran sarakunanmu na duk Najeriya, ba arewa ba ma, a yi maka yi koyo da kai don a samu zaman lafiya. Ka haɗa duka ƙabilu da Kirista da Musulmai ana zaman lafiya. Jiya da muka shigo gari ma mun ga mutane ana walwala, ana jin daɗi don yadda ake tafiya. Muna fata za ka ci gaba, Allah zai baka dabaran da za ka ci gaba da wannan ayyukan da kake na alheri. Allah ya albarka. Muna kira ga jama'armu cewa za a shiga ayyukan siyasa a cikin shekarun nan kaɗan. Muna kira da kowa mu so ƙasarmu. Muna ga akwai ƙarancin ba mu son ƙasarmu, shi yasa ba mu ci gaba. Ya kamata shugabanninmu da na gargajiya da na siyasa mu haɗa kai mu so ƙasarmu don ci gaba. In an samu an haɗa kai, za a samu zaman lafiya. Muna kuma roƙon Allah Ubangiji mai kowa da komi, wannan ƙanunukan fitinuni da muke ciki na rashin security, akwai kidnapping, banditry da Boko Haram da muke da su duk sassanin ƙasar nan, akwai tashin hankali. Dole sai mun sa mu ci gaba da addu'a don samun zaman lafiya. Muna fatan alheri a kowa wanda ya zo nan filin, Allah ya sa ya koma gida lafiya. Mu samu kowa ya je gidan shi lafiya. Muna fata, muna addu'a kuma za a shiga sabon shekara a samu zaman lafiya da ci gaba. Assalamu alaikum.
A nata jawabin, Alkibban Kaltungo da ke zama zinariyar Damagaram, Hajiya Sa'adatu Sa'ad Mustapha, yayin jinjina ga ɗaukacin jama'a da ma 'yan jaridu da suka taka rawa musamman wajen ba da gudumawarsu wajen yaɗa waɗannan manufofi nasu na farfaɗo da al'adun yankin Kaltungo da ma ƙasar baki ɗaya.
Na wannan fadan babanmu mai albarka da masu girma wanda suka rufa baya wa ɗan uwanmu mai martaba Sarkin Gwoza, abokan tafiya, abokan aiki, 'ya'yan baba, 'yan jarida na sashi ko'ina, sannunmu da warhaka. Wannan dinner dai baba ya shirya shi ba don komi ba, a bisa al'adarsa kun sani.
A kodayaushe ya kira idan akwai hidima da ya shafi gayyatar 'yan jarida, abin da yake farawa shine ya gabatar da dina tsakanin shi da ku, ba don komai ba saboda ya nuna muku ƙauna, ya ba ku kuma ƙofa na tattaunawa akan ina aka tsaya, ina za a ɗora, me ya kamata a yi. Saboda ku 'yan jarida ku ne idon duniya, ku ne kunnen duniya. Idan kun so ku gyara, kuna iya gyarawa, idan kun so ku ɓata, kuna iya ɓata. Amma mu tun da muke tare da ku akan layi na gyara da fahimta muke, saboda haka muna godiya. Ba zan tsawaita dogon bayani ba, idan zan yi bayanai akan 'yan jarida lokaci zai tafi, saboda kuma lokaci yanzu mun riga mun cinye shi. A gaskiya baba yana matuƙar jin daɗin gudumawanku da kuke bayarwa a kodayaushe aka yi kira, ba kwa ƙasa a gwiwa, kukan ƙullo ko ta ina ku amsa wannan kira na uba. Lalle kun nuna masa cewa ku 'ya'ya ne wanda a kodayaushe kuna mara babanku baya, a kodayaushe in yayi kira kuna amsawa. Muna kuma godiya, kuma muna bibiyar duk ayyukan kowane ɗan jarida. Muna da kunnuwa muna ji duk rahoton da kuke bayarwa da kuma abubuwan da kuke aiwatarwa idan kun zo garin Kaltungo. Mun kuma gode muku don
Mai Martaba Mai Kaltungo da ke zama mataimakin shugaban majalisar sarakunan gargajiya na jihar Gombe ya jinjina tare da nuna farin cikinsa musamman ma ga takwarorinsa sarakuna masu daraja da sauran ɗaukacin al'umma da suka ziyarci wannan biki.
Muna cike da farin ciki da godiya da aka samu lokaci saboda a zo a samu albarka kan wannan taro na al'adunmu na gargajiya wanda muke kowace shekara. Ina son ɗauki wannan zarafi in gode wa manya-manyan sarakunanmu, aminanmu, abokananmu, shugabanninmu da suka samu halarci wannan taro. Mun gode, mun gode, mun gode. Muna kuma roƙon Allah da fatan yadda kowa zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Da wannan za mu ce sai Allah ya kai mu kuma na baɗi in muna da rai, Allah ba mu rai ɗin da lafiya da kuma abin da lafiya za ta ci. Mun gode, mun gode wa gwamnan jihar Gombe.
A nashi jawabin, mai girma gwamnan jihar Gombe ta bakin wakilin nashi, kwamishinan harkokin ilimi na jihar Gombe, wato Dauda Batari Zabu, ya jinjina wa al'ummar yankin Kaltungo.
Kuma ta wurin ikon Allah, Allah ya yi amfani da shi, shi ne ya kawo wannan biki na raya gargajiya a ƙasan Kaltungo da kewaye. Alhamdulillahi, abin da ya faru kamar ƙyatta wuta, yadda ake farawa kamar ƙyatta ashana, yau gashi muna alfahari, muna jin daɗi, muna wa Allah sarki maɗaukaki godiya, ba don komi ba, ta wurin abubuwan da ya yi yau ga sarakunanmu guda 10. Jama'a, ina so a tafawa sarakunan namun nan da suka zo daga nesa. Mun gode, wannan babban karamci ne da ba mu yi taɓa tsammaninsa ba. Sarki ya yi mun bayani ɗazu, ya ce in ba don wasu dalilu ba, dawar haka sarakunan da za mu tara a nan filin dandalin nan zai kai 23. Alhamdulillahi, kwalliya ma ta biya kuɗin sabulu a yanzu. Na biyu, sarki ya cancanci yabo ba don komi ba. Dalili kuwa shine, idan mun duba tun zuwansa, babu guri, babu ɓangare da take samun zaman lafiya irin na Kaltungo. Amma ba don komi ba, a iyakacin bincike na, na gane cewa a Kaltungo Local Government, wato makarantun da muke da shi bila adadin, wanda za a yi mamaki idan da yau za mu bincika, ba wata local government a Gombe State wanda take da yawan makarantun Kaltungo da Shongom. A tafa wa sarki. Manufa a nan shine, ba wata ƙasa, ba wata al'umma Ba wata guri da za ta ci gaba in ba tare da mun sa 'ya'yanmu makaranti ba, ba zai yiwu ba. Ƙalubalen da muke da shi a Najeriya ba don komi ba saboda rashin shiga makaranta.
Irin waɗannan bukukuwa dai bukukuwa ne da ke ci gaba da wanzar da haɗin kai da kawo zaman lafiya a tsakanin al'umma da ma sada zumunci ga dukkanin waɗanda suka ziyarci wannan bukukuwa. Fata dai Allah ya sa wasu jihohin ma za su bi sawun Mai Kaltungo domin ci gaba da shirya irin waɗannan bukukuwa domin wanzar da zaman lafiya a tsakanin al'umma.